Yes, sir.
Bara na shiga gida in samu miki abin breakfast ko? Amma kar ki fita.
Okay.
Kuma kar ki bari kowa ya ganki. Yawwa Zainab, mu je shiga. Shiga shiga mu je. Zainab, wannan baiwar Allah da kika ganta baƙuwa ce, bata san kowa ba. Ta zo garin nan kuma ta rasa jakarta. Wayarta ta faɗi, hatta ATM ɗinta bata gan shi ba. Shi ne na ganta kuma lokacin dare ya yi, na ɗauko ta na kawo ta nan gida. Mary.
Yes, sir.
This is my sister Zainab.
Okay, good morning.
Zainab, sunanta Mary. Amma ina son gaya miki wani abu. Kar ki gaya wa Hajiya wannan maganar. Ki bari da kaina zan same ta. Sai mu maganar.
Bari in ƙaro muku breakfast. Wannan yayi muku.
A'a, kina ji? Ki bari. Ni da yake ina azumi, ita kai ban mata za ta yi sai ta yi amfani da shi.
Alƙawarin mu sati 2 rage.
Zan yi ƙoƙari.
Wannan ai ya rage naku ai.
Amma ba sanin.
To Hajiya, kin ji dai halin da take ciki. A yanzu dai ba ta da kowa.
Ikon Allah.
Kuma ba ta da komai don ta rasa duk abin da take da shi.
Gara da ka ɗauko ci amma wallahi ka kyauta, kuma dama irin wannan tarbiyyar ita muke koya maka ni da mahaifinka. Gara da ka ɗauko ta, amma wata sabuwa kar ku sake mahaifinku ya san cewa tana cikin gidan nan.
Ai Hajiya, ni shi sa ma ban tarki Alhaji da maganar nan ba. Na taho gare ki direct.
Kai Sadiq, kai ne mai ɗan banzan surutun tsiya. Kar ka sake Alhaji ya san yarinyar na tana gidan. Kun san halin dai mahaifinku sarai. Ko kuwa?
Ai shi ne fa. Batul, kin ji ko?
Haji.
Dan ke ma na san wani lokacin akwai ki da sakin baki.
Ai ba za ta faɗa ba. Sani yarinya, kin ji? Ya sunanta?
Mary Hajiya.
Maryam ko?
Mary sunanta.
Ai to ai ta ɗaya ne da Mary da Maryam, duk ba ɗaya bane ba. Ja ta a Mary ɗin. Tana jin Hausa ne?
Is can you speak Hausa?
Yes, but kadan kadan ina ji because our neighbors suna yawan ta faɗawa, ina ji kadan kadan.
Okay. Neighbors, makota kenan da Hausa.
Okay. Makoci.
Makoci kenan da Hausa.
Okay.
Amin.
Yanzu
So may God bless you, ma. Thank you, ma.
To na gode ne ma. To yanzu abin da ya kamata. Ke Batu, wanke-wanke. Tunda kin ga ya aiki ba ta nan. Ki je ki ɗan ɗaɗɗaure kayan, ke kuma ki je ki ninke mana kayan nan duk da suke kan gado. Ki ninninke su na wanda aka wanki da ake wanki ɗin nan. Kai kuma ka buɗe ɗakin Alhaji ka ɗauki makullin mota ka karɓo mana wankin kafet da aka kai. Na san yanzu tan bushe. Ka abin nan. Kai kuma to ma me za ka yi mani ne? Na san na ƙyale ka ma bal ce dai ba wani abu ba. Ko kuwa? To ana san aikin kenan, Allah ya kiyaye. Allah ba da sa'a. Ki nuna mata ɗakin ki. Sai a kai ta.
To mu je.
Okay, let's go.
Mutum a ji a yi wanke-wanke. Kai ma na ce ma ka ɗauki makullin, ka buɗe ɗakin Alhaji ka ɗauki makullin mota ka je ka ɗauko ka karɓo mana kafet ɗin da aka kai wanki.
Ok, to shi ke.
Yau. Bi shi kai ma. Kuma taron za ku shi ke. Salim. Je ka kicin ka ɗauko abinci. Yana nan a cikin plate na rufe. Maza ka je ka ɗauko. Ka ji ɗan albarka? Ni ma bari in shiga.
Sweetheart.
Baby.
Lafiya na ganka ba lokacin dawowanka ba?
Ki bari kawai. Kin san akwai business ɗin da muke da mutanen nan? To shine kawai na manta takardun. Kuma kin san dai ban ci abinci na fita ba.
Gaskiya ne. To kuma gashi ni ma ban girka komai ba. Sai Hanifa ce ma da ta zo ta ɗanyi ɗan jagwalgwalanta na Indomie.
Kin ga, kin san dai ina da ulcer. Kuma ulcer ba ruwanta da jagwalgwalo ko? To a kawo mu in ci.
Gaskiya ne, ni da wannan taka ma ai ta min rana ko ba komai na ƙara ganin ka.
My love.
Hanifa! Hanifa!
Na'am.
Ina yini?
Hanifa?
Na'am.
Kin zo gidan kenan?
Eh wallahi.
Ke, yayi kyau.
Hanifa, ina Indomie ɗin nan da kika dafa yanzu? Kin cinye ne?
A'a, ina kicin yanzu na juya a
Shikenan. Ɗauko sweetheart sai ci. Bayan ya tafi ki sai ki ƙara ɗauko ta.
Ki to ba damuwa.
Yau zan ci girkin Hanifa.
Ka ce dai kawai za ka ci jagwalgwalo. Ni bari in je in ɗauko ma takardun.
Ok, to shi kenan. Rike. Rike. Hanifa, ya su Hajiya?
Lai lafiya ƙalau.
Kin sa tsitsi zan ci saboda bar sallah.
To bari in je in ɗauko maka.
Ok, to. Kai, ta nan. Ba kamar yarinyar mata kuma ta fito wallahi jiya ba. Ha? Sai hannu?
Larai, me yake yi ne haka da Allah da Annabi? Haba.
Gani nan, gani nan.
Me wani abu ne?
Dai bari in zo.
To ai ne fa fasinja da kawo tafiya zan yi. Nan tsanta jiyan ki ne? Wai wannan me ki ta buge buge kan saka?
Au, wancan wai?
Eh.
Incubator ce.
Incubator kuma?
Eh.
Me incubator?
Abin da ake ƙyanƙyashe ƙwayaye. Ƙwayayen kaji, zabi, tantabaru, agwagi. Kowane ƙwai da ka sani dai.
Sana'a kuma yana yi?
A sosai kuwa.
Ke dai komai sai kin neman kuɗi.
Ai na zaune bai ga gari ba yaya. Ko?
To ni dai dama kin ga fasinja na kawo na can gun na aje shi na ce bara shigo mu gaisa da ke. So ga yanzu zan koma ni kuma. Zan koma saboda kin ga
A dama ina jiran ka ai. Akwai magana da nake so mu yi muhimmiya. Akan magana aure ne.
Aure kuma?
Eh, naka kuma ba. Saboda na ji shiru ga abokanka nan wasu 'ya'ya biyu, wasu uku, wasu huɗu, har mai shida ma akwai. Akwai ƙannenka ma waɗanda yaya su ma wasu duk sun hayayyafa, amma shiru kai ba wani motsi. Kullum da an yi magana sai ka ce kana hanya, a jira a jira. To gaskiya dai na gaji, mun gaji ma dai da jiran.
Wai aure ƴan gamji ba na neman aure ne? Ba na nema ne? Haba da Allah, ya ki kowa aure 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 kowa, ni ma ina nema.
To amma yanzu inda niyya ai kaga da za ka ji wannan abu mai sauƙi ne. A'a yaya, idan babu akwai wata nan 'yan maƙotanmu don ƙwaliliyar yarinya mai kyau ga ilimi ga natsuwa, 'yan maƙotanmu ne nan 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 ba nisa.
Ke Allah ko?
Allah gida bai fi 10 tsakaninmu ba, ni ina ganin ta na yi maka sha'awar ta, ina ta jiran ka dama, ina ta dakon zuwan ka, sai gashi Allah ya jefo min kai.
To abin da za ki gane ko?
Eh.
Ku je ku gama komai da komai.
Allah.
In na kawo fasinja sai in ƙara shigowa.
Eh. Kana ganin ba matsala?
Ina matsala take?
A yi mata magana?
Bari in baki wannan, kin san an ce A'a, ki gama.
Ko dai a bari sai ka dawo.
Kin san an ce har kullum ka kula da haƙƙin ɗan uwanka. Yana haƙƙi akan kowa kuwa?
Sosai, a sosai kuwa.
To ban sani in baki ƙarama ko in baki babbar?
A babbar da yaya.
To shi kenan.
To an gode, an gode. Allah ya saka.
Zan je kai fasinja ne.
Eh.
Amma kuma kina ji na ko?
Eh.
Dan Allah ki bi a hankali. Duk abin za a gama gama.
Kai dai ka ce ba matsala.
Eh.
Ba matsala, a yi mata magana. Kada je ya Yarinyar mutane magana kuma.
A ba komai. Ki bi a hankali kuma gama.
Allah.
Wallahi.
To sai ka dawo.
To.
To.
Wa alaikum salam.
Suna barka da Na gajiya.
Barka zuwa. Ok, Amar ko?
Eh.
Ok, barka zuwa. Allah ma da gida.
Ya aiki. Ya aiki. Allah ya aiki.
Alhamdulillah,
Yawwa, ni ne wanda muka zo last time.
Malam Amar ko? Eh, na gane, na gane. To, ka san da yake na magana aiki. A umarnin da aka ƙara bamu an ce sai wata mai zuwa. Ka san yanayin yadda harkar neman aiki take, dole sai dai haƙuri. To shi mai gidana mai bayani ya ce a bari sai zuwa wata mai zuwa. Kaga baya da mutum.
Hai. Ina na kamar wancan ma ta aka wannan watan. Kuma gashi wancan watan ma an ce watan gobe. Allah bai ba wani abu da za a iya To, an taimaka min saboda yanayin abu da ta faɗi tashi.
Kamar Ni ma kaina inda zan iya baka aikin nan zan baka, amma mai gidan ne ya ce dole a sai wata mai zuwa. To kaga ba inda ya da na iya ne zai yi. Ina fatan kai haƙuri zuwa nan gaba sai ka kuma dawo in Allah ya yarda insha Allah.
A'a. Amar? Amar?
Hajiya.
Yaushe ka dawo ka zo ka zauna a falo baka ce wa kowa komai ba?
Ban jima da dawowa ba.
A'a. To yaya maganan aikin?
Hajiya, sun kuma ɗora ni akan wani keken hajiya.
Kai.
Wai sai nan da wata ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo wannan yaro ɗauki.
Amin.
Haka rayuwa ta canja.
San ƙasar ce yanzu ta zama ta lalace. Ya zama in ba wani ka sani ba ko ne san ka. Hajiya ba mai maka komai.
Amar ƙasa ne kwa na san ƙasa ta lalace. Allah ya kawo mana ɗauki.
Ya amma. Yaushe ka dawo?
Ban jima da dawowa ba.
To ya na kana wani shashen kunu haka?
Ke ba ki rabu da wasa da Allah.
Da Allah yanzu wajen daga tambaya? Da Allah wa ya taɓa ka?
Ke ce.
Ni da na zo yanzu. Wallahi gabaki ɗaya fushi baya yi maka kyau. Kai ka ga yadda ka koma?
Ke zamna Zainab, bana son shashancin wofi. Ki ƙyale yaro ya ji da abin da yake ji, kin zo kina ta faman masa wani shashancin yayi laushi yayi laushi ba zai yi laushi ba. So nawa zan dinga gaya miki ne? Ya dawo da gajiya, ya dawo da abin da ke biki wannan bakin tsaya kina ta zole shi sai ka ce wani abokin wasan ki.
To Hajiya gani ne fa gabaki ɗaya ɓacin ran baya yanzu.
To shikenan ya dariya hankalinki ya kwanta. Ni tashi zan yi in tafi. Yawa can an jima can da yamma sosai. Ka tafi gidan Hajiya Halima. Ka ce mata na aiko ka telas ɗin na mai musu ɗinki akwai ɗinkuna na a wajenta. Da Allah idan ta haɗa ta baka gaba ɗaya sai ka kama saboda ina ga daga gobe zan fara amfani da su zuwa jibi.
To gaskiya Hajiya na ce sai na huta kin ga dare zai iya yi. Kuma kin san hanyar nan tasu ga unguwar ba daɗin shiga da fita. Gwara dai yanzu in ji in na je na karɓo kawai shikenan na gama.
To hakan ma daidai.
Gaba ɗaya.
To hakan ma daidai ne.
To shikenan.
Ya Ammar.
Kuɗin jibi fa za mu yi abu a makaranta kuma wallahi mun gudu.
Wai ke Zi, me yasa baki da hankali ne? Hakkin sa na gaya miki sunanki na makaranta Zi. Zainab, me yasa baki da tunani na baki da hankali? Yaron yana ta fafutukan neman aiki, neman abin da zai rufa kansa asiri. Ke roƙe roƙen kuɗi dai, kuɗi dai, kuɗi dai. Ke yanzu in kina da tausayi ko baki yayi kya karɓa ma?
To Hajiya, ke fa na fara tambaya kuma baki bani ba, dan Allah ya zan yi duka ƙawaye na fa kowa yayi sai ni.
To karki dan tsirara kike tafe ko baki da sauran kaya ne na sawa? Eh? Ba zai ba da ba. Ke baki da wata magana sai ta kuɗi, baki da wata magana sai ta kuɗi.
Amma
Amma me?
Hajiya, ƙyale ta kawai ki tafi. Kake ki je ki abu ɓata lokaci.
Allah ya shirye Allah ya Allah ya isa.
Sai kin dawo a da lafiya. Ya amma ba. Ni dai ya amma bari in kawo maka abu ka sha. Dan wannan ran naka da na gan shi a ɓace.
Me za ki kawo, ruwa ko lemu?
Wanne kake so?
Je ki, abin da kika kawo duk yayi.
To shikenan, ruwan sanyi zan fara kawo maka saboda ranka ya To shikenan.
To haɗo da lemon. Je ya kore.
Gaskiya Habib, na gaji. Na gaji da irin wannan rayuwa. Haba, rayuwa ba ci gaba? Kullum muna a haka? Gaskiya a'a. Ka san abin yi.
Fa'iza, ya kamata ki fahimci abin da nake gaya miki. Shi wannan alhajin abokin mahaifinmu ne, kuma shi ya riƙe mu bayan rasuwar mahaifinmu. Sannan shi ya koya min kasuwanci. Da haka ba na yi shiru ba ne ba, ina ɗaukar matakin da ya dace. Ki haƙuri.
In ban da kai, waye zai zauna a ringa yi mai irin wannan abubuwan? Ba wanda zai yarda da irin wannan abubuwan. Gaskiya.
Ba haka ba ne ba. Kin gane ai. Ba na yi shiru ba ne ba kawai. Ina ɗaukar matakin da ya dace ne. Amma in ban da ke ma Fa'iza, me kika rasa ne wai?
Au haka ka ce? Au haka ka ce? Me na rasa? Faɗa min ma kake me na rasa? To shikenan.
Fa'iza.